Mahimmancin da nahiyarmu ke da shi ya samo asali ne da irin sadaukarwar da shugabanninmu na baya suka yi, irin su Mandela da sauransu, da suka sanya ƙasashen baƙar fata zama kan gaba. Da yawa daga cikin mutane na tattauna yawan shekaru, amma ƙwazo abu ne na zuci. Wataƙila dai ba su da labarin yanayin ci gaban tattalin arziki da kuma jagoranci irin na Lee Kuan Yew na ƙasar Singapore.
Maganar fada takon sai ta zo Wazirin Adamawa.
Shugabanci na gari irin wanda Alhaji Atiku Abubakar ya kasance mataimakin shugaban ƙasa a cikinsa da shugaban ƙasa mafi yawan shekaru da kuma fikira, amma duk da haka ta ɗauki matasa ne masu ilimi a cikin tsarin da kuma suka fi fice a wancan lokacin, kuma a yanzu suke ci gaba da jagoranci bisa turbar da ta dace.
Let me tell you what I did. Let me just give me time. Don't cut me off.
Two minutes I have.
No, No. Let me tell you.
It's not me. He said yes.
No. When I was vice president, I took a tour to Anambra State during the administration of Governor Mbadinuju. I found out the public schools were closed for 2 years. I came back and met the president. I said, "Mr. President, this governor will never be allowed to go back." He said, "Why?" I said, "I found all the public schools in Anambra State overtaken by weeds. For 2 years, they were not open." Believe me, I made sure Mbadinuju never went back.
Okay.
This is, let me tell you, this is how I feel about education.
Alhaji Atiku Abubakar ne mafi ƙwarewa a baya da yanzu da kuma nan gaba. Shi ne kuma zai iya samar da ci gaban da ya dace domin ganin mun cimma muradunmu na ƙashin kai. Muddin da muka ba shi goyon bayan da ya dace a yanzu. Muna tare da Atiku Abubakar 100% kuma muna masa fatan ɗorewar rayuwa. Wannan saƙon zagayowar murnar cika shekaru ne daga ImageX.